Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 184. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji mami tana cewa, ni kuma sai na sake nema wa kaina fada ta hanyar bata 'ya'yan duk da na haifa ɗin. Na kuma kau da idanuwana a kansu kamar ma ban damu da su ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Zuwa yanzu jami'an tsaro sun zaga gidan ta ko'ina, har ma suna ba da sanarwar su Maɓera su miƙa wuya kawai. Amma da yake zuciyar a bushe take, sai Sille ya ba ma yaransa umarnin harba bindigoginsu duk a lokaci guda. Hakan kuwa suka yi. Yanda suka yi ɗin kuma ya isar ma jami'an tsaro saƙon wa'innan a shirye suke. Dama saboda tabbatar da hakan ya sa Sille saka su yin harbin. Matuƙar tashi hankalin su Baba Sardauna da su Arke ya yi. Don har da su aka shigo jirgin. Duk da jami'an tsaro ba su so hakan ba, amma suka ce ba za su iya zama ba. Dan Arke ma har da likitoci ya shirya da ambulance har guda biyar saboda shirin ko ta kwana. Sai dai ambulance ɗin da sauran jami'an da suka biyo mota ba su ƙarasa isowa ba. A karo na farko Abba ya jefa ma Maɓera tambaya idanuwansa akan Sille da yake ta zuƙar sigari kamar Allah ya aiko shi. Kai da ka kalle sa ka san hankalin maza a tashe yake. Abba ne ya ce masa, da gaske shi ɗin wanda ta haifa ta yadda ne? Murmushi Maɓera ya tare da kallon Abba ya ce masa, tabbas shi ne, domin kuwa abin da bata sani ba na san tana da ciki. Sai dai a ƙurarren lokaci na san hakan nima. A ranar da muka je da abokina wajen ta yin sulhu, da yake yana karatun lafiya, muna baro wajen ya tambayan, na san kuwa Kamila na da ciki? Na ce masa ciki kamar yaya? Ya ce min ciki dai na haihuwar ɗa. Don shi kallo ɗaya mata ya fahimci hakan a gare ta. Da farko na shiga tashin hankali, don tabbas na san cikin nan nawa ne, saboda na san ba ta mu'amala da kowa sai ni. Ni ɗin ma sau uku ne kacal, sai dai ta zama sanadin ina neman wasu matan kuma a yanzu. Ganin yadda na rikice sai ya shiga kwantar min da hankali. Shi ne ya bani shawarar yadda muka ɗibi jininta ba tare da ta fahimci dalilin hakan ba. Ko da muka kai aka yi gwajin aka tabbatar mana da cikin, rikicewa na sake yi. Na cewa abokin nan nawa wallahi dole ne na biya ko nawa ne a zubar da shi. Amma sai ya kwaɓe ni ya ce, Junaid, kada ka aikata hakan. Dan cikin jikinta ya wuce batun zubarwa cikin sauƙi. Da aje yarinyar nan ta rasa ranta ka sa kanka cikin matsala, gara a batta da cikin. Kawai dole ne mu sanya ma dukkan motsinta idanuwa. Dan ba mu san manufarta na ɓoye shi ba har a gare ka. Da farko dai ban gamsu da shawararsa ba sai na ƙyale. Sai dai ni ma da na natsu na nazari sai na janye batun zubar da cikin. Muka saka wa duk motsinta idanuwa ba tare da ita kanta ta sani ba. Yanayin da muka ganta a ranar da za ta haihu, abokina ya tabbatar min naƙuda take yi a tsaitsaye. Kuma tabbas za ta iya haihuwa daga ranar zuwa kowane lokaci. Dama gwajin da ya mata ya sa a lissafe muke da watannin cikin. Har ta je asibiti ta kai ma kakarta abincin dare ta dawo a biye nake da ita. Ganin ta shiga gida ga hadari sai na haƙura na yanke shawarar tafiya gida tunda dai babu wani labari. Amma zuciyata ta ƙi yardar min da hakan. Haka na ci gaba da zama a ɓoye a cikin layin nasu har wannan ya sauko. Na gama sarewa akan na tafi kawai sai Gada ta fito daga gida tana tafiya da ƙyar tana wani waige-waige. Ko tsoron duhun dare da na ruwan saman da ake yi ba ta ji da alama. Sosai taurin zuciyarta ya sake bani mamaki. Don tabbas, da a ce namiji ce yarinyar nan ba ƙaramar tantiriya za a yi. Haka na ɗinga bin bayanta har ta shiga cikin kangon nan. Har ga Allah a lokacin da take naƙudar nima ta bani tausayi matuƙa. Sai na dinga jin kamar na fito na taimake ta. Amma dai sai zuciyata ta kwaɓe ni. Ga ƙaunar yaron da ta bari ya sha a ƙasa ruwa na dukansa ta shige ni matuƙa a jikina. Jikina har rawa yake yi akan na je na ɗauke sa. Na dai daure da ƙyar har ta gama hutunta ta tashi ta naɗe yaron da zani ta saka mabiya a leda ta fito a kangon. Cikin sauri na biyo bayanta. Duk a tunanina gida za ta koma. Amma sai na ga ta ɗauki wata hanyar daban babu tsoron komai a tattare da ita. Mamaki sai ya kama ni matuƙa. Amma ina dai biye da ita har ta isa ga bolan nan ta ajiye yaron nan ta zuba masa bola ta bar wajen. A karo na farko na ji tsanarta mafi muni a zuciyata. Tsana irin wadda ban taɓa yi ma wani mahaluki a rayuwata ba. Ina hawaye da komai na je na ɗaga yaron nan daga bola har lokacin bai yi kuka ba. Amma kuma alamu sun nuna yana da rai, don zuciyarsa na bugawa.
Haka na rungume shi na bar wajen da shi har mabiyar da ta yarda ba zan iya barinta a wajen ba. Na koma kangon da ta haihu na kwashe dukkan abin da ta bari da zai iya zama shaida. Haka na ɗauki hanyar gidansa abokina a ƙafa. Ga yaron a ƙirjina na naɗe su a cikin leda ta baya. Da ƙyar na samu acaɓa ya ƙarasa da ni gidan nasu. Hankalin abokina ya tashi sosai. Ya yi kuma mamaki da jinjina taurin zuciyar Kamila. Haka ya shiga ba ma yaron taimakon gaggawa da ƙyar muka samu ya yi kuka. Ni da kaina ne masa wanka muka saka shi cikin babban rigar abokina muka naɗe shi ya samu ɗumi. Da asubar fara muka fita zuwa kai shi wani asibitin kuɗi da abokina ya sani kuma yake da alaƙa da su. A nan aka yi treating ɗin yaron na tsawon kwanaki 10. Har sai da lafiya ta dawo jikinsa sosai sannan aka sallame mu. Ranar ban kwana a garin Kano ba na biya kuɗin jirgi na wuce Lagos. Saboda shi na kama ɗaki a unguwar da ba a sanni ba cikin ƙabilu don babu Bahaushe ko ɗaya ta wajen. Haka na ci gaba da rainonsa ni kaɗai. Har lokacin da ya kamata na siyi kaya na koma gida yayi. Sai na rasa yadda zan yi don bana son mahaifina ya ga na saɓa lokacin da na saba komawa. Hakan ne ya zama dalilin fara neman mai raino. Kasancewar na fi son Bahaushiya ya sa sai na sha wahala sosai. Sai da ƙyar na samu wata a nan unguwar da muke sai dai mai aiki ce a wani gida nan kusa da mu. Gidan da ban taɓa sanin Hausawa ne a ciki ba sai ranar. Duk da dai matar ce Bahaushiya mijin kuma ƙabila ne. Da wannan damar na dinga zuwa kai kaya Kano sai dai bana daɗewa kamar da nake dawowa Lagos. Da na dawo renon yaro na yake dawowa hannuna. Ni ne uwa ni ne ubansa. Har Allah ya sa ya kai shekara 2 da haihuwa. Ya yi wayo sosai. Kamannina da shi na ƙara fitowa, ƙaunarsa na sake tasiri a raina. Ina jin tamkar bani da kowa a duniya sai shi kaɗai. Shi ne farin cikina. Bani da wani buri sai na ga ya girma. Ban taɓa ba ma kowa labarin uwarsa ba. Idan ma aka tambaye ni sai na ce ta rasu a wajen haihuwarsa ne, haka nake cewa mutane. Hatta da mai rainonsa da uwar ɗakinta haka na gaya musu kawai. Ya fara tafiya ina tsaka da wannan farin cikin na taho Kano kawo kaya. Na sauka a airport na shiga tasi zai kai ni gida, yaran da ta saka su su kashe ni suka tare mu a hanya. Bayan sun min duk abin da ta saka su har da jefa ni a ruwa suka tafi. Amma kamar yadda na faɗa mata zan dawo gashi na dawo ɗin. Don kuwa suna barin gurin wani a cikin yaran da ta saka suka jefa ni a ruwa ɗaya ya dawo ya fiddo ni. Duk da dai na sha ruwa sosai zuwa lokacin haka ya ɗauke ni ya kai ni nesa da unguwar tasu. A wani kango ya taimake ni. Kwana 3 da yini guda yana tare da ni har na dawo hayyacina. Alkhairi ne masa mai tsoka sannan ya bani shawarar na nesa da garin Kano. Don tabbas ɗan taure hatsabibi ne baya juyawa wanda ya bashi aiki baya. Sannan yadda ya fahimta Kamila hatsabibiyar yarinya ce. Komai za ta iya sake aikatawa idan ta tabbatar ban mutu ba. Na gamsu da bayanan nasa. Da haka na buƙaci ya zo mu je Lagos. Dan ina da wajen zama a can. Bai yi musu ba muka tafi. Sai dai muna isowa ciwo ya kwantar da ni sosai. Shi ne ya jinya ta tsawon watanni 7. Yaro na da na saka ma Junaid matan nan da uwar ɗakinta da basu taɓa haihuwa ba ita da mijinta bana kula min da shi. Haka har Allah ya sa na warke sarai na dawo normal. Awar tawa ce ta saka ni na turo yaron nan ya min bincike akan Kamila da gidanmu. Sai ya samu Allah ya yi ma mahaifina rasuwa. Sannan ni kuma an yi nema na har an gaji har an haƙura da tunanin na rasu. Har ma yayyuna sun zo sun tattara dukiyar babanmu da nake juyawa a nan Lagos ɗin sun je sun raba gado iya su kaɗai ban da ni. Hasali ma zuwa lokacin ba sa ƙasar. Ita kuma mahaifiyarmu wai ta auri ƙanin mahaifinmu sun bar Kano suna Bauchi. Da yake can ne asalinmu. Kamila kuwa ta auri Darma. Har ma tana da ciki a lokacin. Wannan abu ya min ciwo ƙwarai da gaske. Dan labari ne mafi muni da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Gaba ɗaya sai na ji na tsani kaina. Gaba ɗaya na ji na tsani ahalina, don tabbas ba su yi min adalci ba. Musamman ma mahaifiyarmu na ji ciwon auren ƙanin babanmu da ta yi. Don baya shiri da babanmu samsan da yake raye. Amma ta aure shi bayan rasuwarsa ko shekara ba a rufa ba. A lissafi ma tana gama takaba aka yi auren. Wannan al'amarin shine sanadin canza min tunani. Na ga babu wani amfanin ci gaba da zama na mutumin kirki. Na fara rainon zuciyar Junaid da ɗaukar fansa akan mahaifiyarsa.
Ni kuma na buɗe shafin iskanci babu kama hannun yaro. Na kuma fara shaye-shaye saboda ɓacin rai. Mai rainon Junaid ce ta yi ta ƙoƙarin dawo da ni kan hanya tare da nuna min ita za ta aure ni ko don Junaid. Amma sai na ji ba zan iya ba. Kamar ita ma ta zo min ne da irin fuskar Kamila. Sai na fara hantararta. Amma sai ba ta yi fushi ba, ta ci gaba da bibiya ta har na amince da ƙyar da takurawar Junaid a lokacin. Saboda a lokacin yana da shekara kusan 5. An ɗaura mana aure da ita, sai dai na ce mata ba na son sake haihuwa. Iya Junaid ya ishe ni rayuwa. Ta amince da hakan kuma tana ba ma Junaid dukkanin kulawar da ta dace. Idan ma ba a faɗa maka ba sai ka ɗauka ita ce ta haife shi. Kwatsam Junaid na da shekara 9 sai ga ta da ciki. Aiko na shiga yi mata rashin mutunci, amma sai Junaid ya dinga bata kariya da son cikin. Dole na bari ni ma na koma bata kulawa tun da dai mai afkuwa ta riga ta afku. Sannan akan Junaid komai zan iya amsa kuma na yi haƙuri da shi. Ta sha wahala a renon cikin nan har Allah ya sa ya kai ga haihuwa ta haifi ɗa namiji. Sai dai ko ganin fuskarsa ba ta yi ba Allah ya mata rasuwa. Mun ci kuka sosai ni da Junaid sosai. Sai uwar ɗakin ta ce ke lallashin mu da mijinta da ya kasance ba wani mazauni ba ne sosai. Haka shi ma wannan jaririn na shiga renonsa tare da Junaid. Ba na zuwa ko ina, kullum ina gida. A hankali yaro da muka saka ma suna Ra'is na girma, zuciyata na ƙara mutuwa daga barin neman na kaina. Sai dai na daina shaye-shayen da na fara sai damfarar mutane kuɗi. A hankali hakan ya fara min daɗi. Sai ya zamana ita ce sana'ata mafi shahara. A haka Ra'is da kusan Junaid ke rainansa ya fara girma sosai shi ma. Sai uwar ɗakin mahaifiyarsa da ita ma take taka rawar gani a kanmu. Da mafi yawan lokuta suna gidanta ne ko da yaushe idan suka taso daga makaranta. Kawai sai tsautsayi ya gifta min a tsakanin. Na damfari wani mutum kuɗi aka kama ni. Bayan shari'a ta kwana ɗaya kacal aka tura ni prison. Wannan shine dalilin yin nesa da yarana guda biyu. Kulawarsu ta koma hannun uwar ɗakin matata. Ba kowa bace kuma ba face wannan shegiyar matar, wato Hajiya Turai. Babu wanda bai kalli Hajiya Turai ba. Ita kuwa ta dukar da kanta kamar ta Allah. Cikin jin zafin rai sosai Maɓera ya ci gaba da faɗin. Tun da aka saka yana a prison karatun su Junaid ya tsaya. Matan nan ta dinga shagwaɓa su sai abin da suke so take musu. Junaid ya fara bin abokan banza. Ga shi dama na karantar da shi wace ce ainihin mahaifiyarsa, wannan al'amarin ya zauna daram a zuciyarsa. Tun bai gama balaga ba ta dinga bashi magani ya fara amfani da ita saboda ita tsinanniya ce azzaluma ta biyu. Har ta kai idan mijinta baya nan Junaid ya zame mata kamar shi ne mijinta. Ta so ta fara lalata Ra'is ɗin shi ma, amma Junaid ɗin ya taka mata birki. Da yake ya fara zama gawurtaccen maraji sai ta fara jin tsoronsa. A lokacin ne na fito a prison. Gatan da na ga Turai na ba masu Junaid ya saka ni cikin farin ciki da jin daɗi mara misaltuwa. Ba tare kuma da sanin ainihin halaƙarta da Junaid ɗin ba. Ban zauna ba ganin yarana na samun kulawa duk da dai tarbiyyarsu ta canza. Nan na baro Lagos dan na fito prison ne da dabarun yaƙi kala-kala. Nan na zo Kano cikin shiga burtu. Na binciken komai da ya shafi Kamila a yanzu. Ban zauna ba don yanzu kam arziki na fito nema ko don ‘ya'yana kuma na mai da martani ga ahalina. Don hatta su sai da na bibiya al'amarin kowannensu na san halin da yake ciki da abin da yake yi yanzu. Mahaifiyata ta rabu da ƙanin babanmu bayan ya cinye duk abin da aka bata. Tana aure a Kaduna yanzu. Wannan shine dalilina na zuwa Kaduna na jingine da Alhaji Bello da ke aminin mijin nata da ta aura. Wato baban su Hajiya Yaya. Sai na fara karantar halayyarsa tsaf sannan na je gare shi da siffar neman taimako. Ya ko taimake ni ya haɗa ni da babban yaronsa Alhaji Usman Chalawa. Da farko dai na so kwantar da kai a jikin Chalawa, amma lissafin ya canza ganin ya sa min idanuwa yana faman kaffa-kaffa da dukiyarsa. Kawai sai na fara masa ɓarna, amma ya kai ƙarata ga Alhaji Bello ya tsawatar min. Sai na bari na zama mutumin kirki a dalilin ƙyalla idanuwa na akan ‘yarsa a ranar. Yarinyar ba ta da kunya, daga ganinta kuma idanuwanta a buɗe yake. Sai na koma ta bayan gida domin neman ta, ta nuna min ita ba 'yar iska ba ce. Sai na wayance na ce mata ni ma dama da aure na zo ai. A mamaki na sai ta amshe ni da hannu bibbiyu.
Ba kuma ta jiran komai ba ta je ta sanar ma mahaifinta. Shi ko babu wani ja'in ja ko jin ra'ayina ya bani aurenta. Wannan shine dalilin aurena da Sabuwa. Kuma a nan ne na ga mahaifiyata, ita ma ta ganni, sai dai na ƙi saurarenta. Kuma na tabbatar mata idan ta nuna tana da alaƙa da ni sai na tona asirinta ga mijin aurenta. Sai na ce masa ita ce ta kashe babana, ita da ‘yan uwana da ƙaninsa, ni ma suka kashe ni don na ƙi ba su haɗin kai. Wannan barazana da na mata ita ce ta saka ta ta shiga hankalinta. Aka sha biki, aka bani wajen zama, na ce Kano zan zauna. Haka Alhaji ya kama mana haya muka dawo Kano. Ba wani zama nake sosai ba. Dan ina ta kai kawon har haɗe kuɗaɗen mutane. Sannan ina shiga cikin 'yan siyasa. Ina kuma zuwa Lagos akai-akai duba yarana da ke hannun Hajiya Turai da mijinta. Ban gaya wa kowa a cikinsu na ƙara aure ba har na saki Sabuwa. A lokacin kuma ta haihu yarinya mace. Sai dai ashe da wani cikin ma a tattare da ita. Kawai a wata waiwayowa da na yi Kaduna saboda mutuwar mahaifiyarmu, nan na samu Sabuwa ta ƙara haifa min ɗiya mace har ma an yaye ta. Wannan shine dalilin mai da aurenmu da ita.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips? Wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast, amma na ruwa, shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne, kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne, duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, da Turanci 081 42 80 0199, ko kuma 081 63 92 33 33, shi ne 08163923333.